Abdulsalam daga sashen koyar da harsunan Najeriya da ke nan Jami'ar Bayero. Ya ce ne malam fatan alkhairi, kuma muna jin daɗin kasancewa da malam a duk mako a cikin wannan shiri mai albarka. Ya ce malam, daular Musulunci Ottoman Empire a wata ƙasa take, kuma menene dalilin rugujewarta? Kuma bayan rugujewar daular Musulunci, a yanzu akwai wata daula da za a iya kiranta da suna daular Musulunci? Na yau malam fatan alkhairi, da fatan malam zai tashi lafiya.
To, daular Usmaniya daula ce wadda ta kafu ta hanyar gwagwarmaya na lokacin da daulolin musulmi, shugabannin musulmi suka yi rauni matuƙa da gaske. Kuma a lokacin musamman waɗanda suke bin addinin Nasara suna da ƙarfin gwamnati, sannan kuma da kuma masu addinin Magol waɗanda suke su maguzawa ne, ba su da wani addini, su ma a lokacin sun yi ƙarfi gaya. To sai aka waye gari zamana su Turkawa suka taso, suka zama cewa suna ta ƙoƙari har suka samarwa da kansu ƙasa, suka samarwa da kansu mahalli, suka samarwa da kansu hukuma, saboda haɗin kansu da jagorancinsu da jarumtarsu. To kuma har yau da gobe, yau da gobe suna ta samun nasara, suna kare gwamnatin musulmi, suna kare al'ummar musulmi, suna tserar da ƙasashen musulmi daga yaƙe-yaƙen da Nasara suke musu da masu bin addinin maguzanci na waɗannan Mongols, Mongolian da ake cewa da su, wato.